بسم الله الرحمن الرحيم. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. ويعبدون، mushrikai suna bauta ma min dunillahi, wani Allah, suna bauta ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum, abinda bai amfanin su in sun bauta mishi, bai cutar su in ba su bauta mishi ba. Huwa al-asnam, shine gumaka. Wa kana al-kafiru, kafir ya zamo zahiran, mai bayyanar da kin jawuwa da kuma butulci, ala rabbihi, ga Ubangiji ne. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadira. Wa ma arsalnaka, wa ma aiko ka ba, sallallahu alaihi wa sallam, illa mubashiran, sai kana mai bushara, bil janna, da aljanna ga mu'minai, wa nadiran ay mukhawwifan minan nar, kana ba da tsoro da wuta ga kafirai. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. قل ka ce masu, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma as'alukum alaihi min ajr, ma as'alukum min ajrin, ban roƙe ku ba, ban roƙon ku lada, alaihi ai ala tablighi, akan ida manzanci da na kai muku, illa man sha'a, sai dai wanda ya so, an yattakhidha, ya riƙi, sabilan, hanya, ila rabbihi, zuwa ga Ubangiji. Wanda yake so ya ba da wani abu saboda ya samu yadda Allah, wannan kuma ba zan hana mishi ba, amma dai ni ban taɓa roƙon ku cewa ku ba ni ladan ida manzanci. Abin da aka yi maka babu neman komi gare ka ko godiya, to me na ji daɗi a kan shi? La as'alukum ajran, ban roƙon ku lada, sai dai man arada, wanda ya so, an yattakhidha ɗariƙan, ya riƙi hanyar samun yarda Allah, bi infaqi malihi, da ci da dukiya tai, fala amna'uhu, kuma ba zan hana shi ba. Amma kuma wani abun ban sha'awa, ka ba da dukiyar ta kana hangen kayi ƙoƙari, nan za a rabe ta ga mabukata. Shi mai rabon nan, alaihi salatu wassalam, bai ɗauki ko dirhami dan kan shi ba, kuma ba a yi shirin cewa da wani da wani ku ansa ku ɓoye in mun ta gida ku ba da ba. A iyakarta kenan, naku ne kun kawo kuma an rabe muku. In ma mutum zo bai samu ba, a ce ya tahi ya ci bashi, in ya ga an samu falala ya zo a biya mashi. An samu dukiya mai yawa, ana ta rabo, ana ta rabo, ana ta rabo. Can sai wani zo a guje da sauri, ce, ya Rasulullahi, na ji an ce an zo da dukiya ana ta rabo, abin da aka bayarwa shi ne na zo a bani nawa. Ya ce, ayya, ka yi latti, me yasa baka zo da wuri ba? An riga an raba, babu. Ya ce, ya Rasulullahi, an raba. Ya ce, ban samu. Ya ce, babu, kun ba mu an san wani mu baka, kuma ni ban aje ba kaina ko dirhami balle in haƙura in baka. Da na ban maka na sai doka in baka, to ban ban maka na ko dirhami ba, kuma kowa ya kwashi nashi rabo. Ka yi haƙuri, in ka ji an samu wani abun rabo ka riƙa zuwa da wuri. Tuni ko ka ga Rasulullahi, tuntun nake ta jiran wannan rana, ina ta buƙatu na aje sai in an samu dukiya in je in bayar, biya buƙata. To ka yi latti a wani ka yi haƙuri. Ce, to in dai haƙuri, ita buƙatar ta a zai yi da ita. To ban aje ba, kuma ba an san wurin baka, ka je kai haƙuri. Ce, ina haƙuri, amma tawa buƙatar wa in yaya da ita? Ya ce, ka bari in an koma samu ka zo da wuri. Ya ce, to kan a samu ba. Ya ce, kai, in akwai inda za ka fi rance, ta ka ci rance, ka ɗauki bashi, in ka ji an samu ka zo in biya bashi, kuma in baka abin da za ka ci gaba da amfani da shi. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, Allah bai matsa maka ba, baka buƙata abunmu, naka namu ne, a samu ka rabe mana, mun san baka da shi kana buƙata, kuma a ce mu je mu ci maka bashi. Sai manzo Allah ya sha toka, ya bata huska. Sai wani ya ce, ya Rasulullahi, ya ce na, ya ce, in ka samu abu ba mu, namu namu ne, naka namu ne.
Ba ka buƙatar namu, naka ma ba ka buƙata ka ba mu, in ma ba mu ci maka bashi ka biya mu. Ya murmushi ya ce, dan haka Allah ya aiko ni cikin. To kaga wanda yake haka, mi an kyama cikin bishi, duk motsi ne dan alkhairin ka ne kai ba shi ba, to me ne kin biye shi? Shine Allah ka nuni tunatar da su cewa ba wani abu yake so gare ku ba, a'a, na shi ma bai riƙe ba ko yake ba. To da ya ce ku zo ku tsira, me ne kin zuwa tsira? Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Sannan kai kanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa tawakkal, ka dogara, alal hayy, ga rayayyan nan. Dan ƙarin bayani ya ce alladhi la yamutu, wanda baya mutuwa. Duk wanda ka dogara da shi ba Allah ba yana iya mutuwa. To in ya mutu, kai ma ka mutu inda gaske. Wani mawaƙi yake cewa duk wanda ya ce garai nake nasa kai, ya ce saboda in ya mutu ba a cewa ni ma in mutu. To duk wanda ba Allah ba yana iya mutuwa ko yanzu, kuma ko bai mutu ba yanzu mutuwa zai yi. To in ka dogara ga Allah ya mutu, kai ma ka mutu kenan. Nan ka dogara ga Allah alhayy, madawwamin rayuwa. Sai ya ce alladhi la yamutu, ya maka abin da ka ganewa, wannan da baya mutuwa, duk wanda ba shi ba zai mutu. Wasabbih, ka cuɗanya, bihamdihi, da godiya gare shi. Ai kul, ka ce subhanallah walhamdulillah, godiya su tabbata ga Allah. Kuma wakafi bihi bi dhunubi ibadihi khabira, wakafa bihi khabiran bi dhunubi ibadihi. Allah ya isa macikin sani da zunuban da bayan shi ke yi. Allah ba wai ya sa mala'iku dan a kai mai tsogumi ba, ko kuma a tattara fayil a kai mai sannan ya san me an kai. Da haka ba ka iya zuwa ka sa ƙarya kai mai ɗauko report ko kuma ka rage wani abu, ya riga ya yi ka sani. Da haka wakafa bihi khabiran bi dhunubi ibadihi, Allah ya isa macikin sani da zunuban bayan shi. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa in an zage ka da ƙazahi wanda ka san ba kai ba, to cewa ka san Allah ya san ba ka yi ba, don Allah ya ishe ka, ba sai ka yi faɗa ba. Shi Allah da adda azaba ya san ba kai ba, ba zai maka ba kuma zai tsarkake ka. Ya ce to in ko sanin kuɓuta ka da Allah bai ishe ka ba, sai wani Allah ya san kai ka kuɓuta, to wannan jahilcin da aka gare ka ya yi bala'in da aka yi maka bala'i gare ka, saboda baka san Allah ba, kuma ka dangana kudura da irada ga wani Allah, ka yi shirka ba ba karama ba. Duk wanda ya ɗauka wani na iyawa, to ya tabbatar da wani Allah, ya tabbatar da kudura da irada ga wani Allah. To wannan abu da ya yi ya yi cuta ko kashe shi an kai sharri gare shi, dan yana barazana ga addinin shi da tauhidin shi. Shine ya ce wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira, wa kafa bihi khabiran bi dhunubi ibadihi. Hadhihi subhanallah walhamdulillah albaqiyatu salihatu, sune ibadu wanzajji na kirki wanda Allah ya ce albaqiyatu salihatu khairun da muka samu khairun maradda. Subhanallahi da ake cewa tanzihullahi an kulli naqsin, tsarkake Allah ne kake daga kowace irin naƙasa. Walhamdulillahi da kake cewa kana nufin kullu kamalin thabitun lillahi tabaraka wa ta'ala, dukkan kamala to ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga magana ce mai sauƙi, subhanallah walhamdulillah, amma da za a yayyanke a yi mata hida to za ta yi mujallade ko nawa ake buƙata. Subhanallah, duk abin da za ka kawo na bayanin tsarkaka da tsarki ga Allah da tsarkake shi da hujjoji da misalai da bayanai, subhanallah ya kunshe shi. Alhamdulillah, dukkan wata kamala da za ka yi bayani matabbaciya ga Allah ko wani aiki ko ma menene, da hujjoji da hikayoyi, duk abin da za a kawo ya shiga cikin alhamdulillah, yana cikin jawami'ul kalim na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fahatan alkalimatani min jawami'il kalimin lati utiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan subhanallah walhamdulillah yana cikin matattaran kalmomi, wato manzo Allah sallallahu alaihi shi Allah ya taimaka sai magana ƙyas, amma duk taron mutanen nan kowa zai fahimce ta daidai buƙatar shi, daidai matsalar shi. Kamar da yake cewa ad-da'ifu amirur rakab, in ana tafiya da karabka to mai rauni cikin su shi a sarki, in ya gaji a tsaya, in ya so a tashi a tashi, in yana jin wa abinci ko akwai a bashi ya ci, don Allah kan ulsa ta kashe shi cikin daji, ba wai a ce naka ya kare, a'a, ai kun san bai da ulsa gare wa ada abinci wa da kawo a bashi, ko kai baka ci ba ka yi isari, duk abin da yake buƙata. Ad-da'ifu amirur rakab, to yana shine wannan subhanallah walhamdulillah, ce ma jawami'ul kalim. Kamar la tagadab, wanda ya zo ya ce maza Allah ka shirya da ni abin da zai zama alkhairi ga ran duniya da lahira, sai ce la tagadab, kakkai hushi. Sai ya zauna jiran a samu damar da za a ba shi kula ta musamman dan a mai bayani, tunda shi ga ɗaya kili sai an yi da ana bayani ba za ba a ce gobe ba ka dawo. An ka tashi ba ko mace mai koyi bai ce iya maza Allah ya manci, bari gobe an dawo in dawo. Gobe ya dawo, ya Rasulullahi ka shirya da ni ga alkhairin duniya da lahira. Ya ce la ta gazab, kakkai hushi. Aka ci gaba da hidimar da aka yi, yana jira a waiwayo har aka tashi, ya ce yau ma maza Allah ya manci, bari gobe in ƙara tuna mai. Rana ta uku ya ce ya Rasulullahi a shirya da ni ga alkhairin duniya da lahira. Ya ce la ta gazab. Ce shi ko kuma tun ranar farko an gama. Sai ya koma ya ta bayani, ashe shi hushi shi asalin kowane irin sharri, shi ko haƙuri shi asalin kowane irin alkhairi. Kuma duk yadda ranka ya ɓaci, duk yadda ranka ya ɓaci, da za ka yi haƙuri lokaci kaɗan abun ya wuce, shi kenan. Ko an tuna wancan zahin da ya taso haɗe da ujubu da riya da nafsu da mi ya kau, yanzu za ka iya kallon abubuwan da suke. Sannan mai ɗaukan mataki cikin wushi, shi ko yana cikin da na sani, ce wallahi haushi an ka bani. Kenan kai ma kana cewa kaya abin da bai dace ba, kana ganin baka haushi shi a uzuri da dukkan ɗan adam na iya shiga wannan hali. To ai kai an ce ka yi haƙuri. Haƙuri shi ne kar ka mai da martani, ba cewa an kai ka yahe ba nan take, a'a, ka yi haƙuri daga baya ka yi rangwame. Ji sai da Umar na sarkin musulmi ba, wani ya zo ya ce da Allah wa adda isa ga sarkin musulmi, ina son da Allah a taimake ni ga wanda ya isa sako gara. Wani Alaramma matashi yana da fadar sarkin musulmi, dan shi duk masu karatun Qur'ani su a kusa kusa gare shi. Sai ya zo ya ce zo mu tafi. Ce sarkin musulmi, wannan bawan Allah sunan shi kaza, ya zo yana son ganin ka saboda wasu bukatoci. Ya ce bismillah, bismillah. Ce Umar sarkin musulmi ce na ce me yasa baka da adalci ne? Ka cika da zalunci da rashin adalci, ka ban mu cikin matsuwa, ba ruwanka da sha'aninmu. Ya ce a kai wannan irin mutum da ka kawo ne, ci a bari gama magana ta. Haka manzon Allah ya rayu da ku, haka Abubakar ya yi, kai za ka zo. Sai da na Umar ya cika, ya cika, ya cika, ya cika, yana nufin ɗaukan mataki. Sai alarmar cewar kazimi da gaisu lafiya da nas, irin wannan aya ce ya kawo, ko da yake wannan ba mai cewa wa ala anil jahil khudh al afwa amr bil urfi wa ala anil jahil khudh al afwa wa amr bil urfi wa ala anil jahil. Sai na Umar ya ce a'a, ci shikenan na yafe mishi, ya mishi alkhairi kuma ya sallame shi. To kaga haƙuri kenan. Amma sanda abin ya taso mashi da bai yi haƙuri ba, sai ɗauki mataki ya ce a kaga mutumin ga kuna tambaya ta ne me yake gani an mashi rashin adalci, sai in gyara. Tun sai na Umar yakan shiga cikin gona ya ce wai kai Umar sarkin musulmi, ya kama geme ne ya riƙe ya ce wai kai Umaru amirul muminina, wallahi kai conka in ba kai adalci ba, wallahi in ka shiga wata Umaru ka ji kunya shi kaɗai ba, wallahi Umaru in baka, wallahi ka ji kunya in baka shiga. Kaga to balle wanga da ya ja mishi wanga sai ya tambaye shi me aka yi. To shi yasa Shi ake ce ma jawami'ul kalimi, magana kyas ta ƙunshi ma'ana da kuma ana so haka nan ya zama kana iya tara hankali kai magana ɗan kaɗan, ba ka zama rediyo ba, kamar an buɗe rediyo su a ta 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 to ana abin da aka yi an gaji da maganar ka. Wa huma min jumlatil baqiyati salihat, subhanallah alhamdulillah na cikin jumlar abun nan zikiru na albaqiyatu salihatu. Wa girasul janna allati baqiyatuha la ilaha illallah allahu akbar. Kuma yana cikin dashen aljanna da duka ce subhanallah alhamdulillah ko subhanallah kawai ka samu amma da shi. To abin da aka ban sha'awa, ita gadina aljanna ba da shi sai cikin gadina. Sannan gadina aljanna da gidaje da benaye da irin abubuwa ma da kai hankalin ka bai kawo, kamar irin gine-ginen da aka kawo ga social media na ƙasar China, ko ka ga gida cikin ruwa, ka ga jirgin ƙasa ga cirago ya shiga cikin ɗaki ga gida ya wuce, ka ga abubuwa. To da lokacin subhanallah an maka heki mai yawa, amma gine-ginen aljanna masu ƙayatarwa an cika ta da hurul ini, an cika da wuldanun mukhalladun fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami wala khatar ala qalbi basharin. To da su ake da shi na aljanna. Ka san sayyidina Ibrahim ya ce manzo Allah wurin Mi'raji, ka je ka gaya ma al'umma ka cewa ƙasar aljanna tana da daɗi, tana da ƙamshi, kuma abin da ake da shi shine subhanallah walhamdulillah. Umar ya ce ai ko sai mai gonakin da ba su da iyaka ya Rasul. Ya ce ai fadala Allah ba ta da iyaka ya Umar. To sauran su ne la ilaha illallah wallahu akbar. Kayan kira albaqiyatu salihatu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Me ya farko? Subhanallah. Ina la ilaha illallah? Tana can kusan ƙarshe. To me yasa aka kawo ta ƙarshe? Ai kamata a tabbatar da la ilaha illallah tukun, wallahu akbar, sannan a koma subhanallah alhamdulillah. To shi al'amarin addini da ka gan shi bai shi haka nan, tauqifiyun ba tawfiqiyun ba ne. Haka Allah ya aje a guri da manzo ne, ba ra'ayinka ake nema ba. Illa in baka gane ba to ka bi bayani. Wa hikimatu ta'khir la ilaha illallah an hatayn al-jumlatayn, hikimar jinkirtar da la ilaha illallah daga subhanallah alhamdulillah, waɗannan jumloli guda biyu, li yakuna nutqu biha an ma'rifatin wa yaqin, saboda furuci da ita la ilaha illallah ya zamo kan sani ne da yaqini, ba wai kawai ka faɗa ba dan ka ji ana faɗa. Fa hiya natijatu ma qablaha, ita la ilaha illallah ita an natijat subhanallah da alhamdulillah. Wallahu akbar shi ko da a ƙarshe natijatu thalath qablaha, shi an natija uku, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah. To sai mi? Wallahu akbar. Allah shi dai da girma, ba wai Allah shi ya fi girma ba. To shi ya fi girma, to akwai wannan ƙasa ƙasa kenan. A'a, girma dukan shi daga Allah. Ya ce li'annahu, domin shi Ubangiji, idza tanazza'a anin naqa'is, in ya tsarkaka daga barin dukkan wata tawaya, subhanallah kenan, wata safa bil kamalati, ya sifata da kowace irin kamala, alhamdulillah kenan, wa sabata annahu la ilaha illallah, ya tabbata gare ka cewa ba wani abu matabbaci mai wajabcin samuwa sai Allah. Faqadin farar bil kibriya wal azama, ya kadaita ya keɓanta da girma da ɗaukaka kenan, ba wani mai girma sai Allah. Wal kibriya li rabbina sifatun lahu makhsusatun fatajannabanha wattaqi. Wal azama da girma. Yaqulu rasul, manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wasallama, subhanallah walhamdulillah kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Manzo Allah ya ce bari in ba ku wata garaɓasa. Akwai kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa ga harshe, amma masu matuƙan nauyi ga mizani wurin ladarsu, sannan suna da so da ƙauna cikin zuciyar Ubangiji subhanahu wataala. Su ne subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Sannan Ita subhanallah bihamdi subhanallah alazim yana da hususiyar jalabi na arziki wanda yake da su Allah karaban arziki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke yin su daga kullowar alfijir zuwa kullowar rana ba zai kukan talauci ba insha Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kokari subhanallah bihamdi subhanallah alazim kafa 100 kawai, kullum kai kullum kai, insha Allah kai ku zaka dinga ganin arziki min haythu la tahtasib. Amma kayan rana ta hito, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Wani ya ce ya rasulullahi, talauci ya dame ni. Ya ce na kai da sunayen Allah da Allah ke arzuta halitta da su, subhanallah bihamdi subhanallah alazim, ka riƙa yin su 100 kayan kullowar rana bayan kula da ce to ya rasulullahi, kuma nan take Allah ya lauta mishi. Kuma an jarraba da yawa an ga amfani. Allah ya taimake mu. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. Shi ne Allah da muke ta kiran ku cewa ku kaɗaita shi, ku bauta mai shi kaɗai. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma, shi wani wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, fi sittati ayyamin min ayyamin duniya, cikin kwana 6 daga kwatankwacin kwanukan duniya, ai bi kadariha, gwargwadon kwana 6, dan ba a sanin kwana da yini sai akwai rana da wata. To tunda babu rana babu wata, ashe ba a iya gane mikidarin awa 12 da awa 20 ko awa ba za a gane ba, balantana ce kwana ɗaya, balantana ce kwana 6. Shi ne ce gwargwadon kwana 6 ga naku lissafi. Da annahu lam yakun samma shamsun, saboda sanda ana halitta samai da kasai da abin da ke tsakaninsu babu rana tukuna, shine samma a can lokacin. Walau sha'a, kada ka ce wai Allah ya yi, kasan sun ce Allah ya yi halitta cikin kwana 6, wani Asabar wasu ya kwanta, wai yana shafa ciki ne yana huta. La ilaha illallah. Wai na haka suka huta Asabar su ba da Allah huta ya yi. Subhanallah, Allah da haƙuri yake. Kuma yana jin su yana ganin su, kuma ya ci gaba da raya su da wadata su. Walau sha, shine Allah ya ce da fa Allah ya so, la khalaqahunna fi lamhatin, da ya halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin su kyaftawa da bismillah, in ji Bahaushe, cikin kyaftawa ido an ya gama. Ai kun fa yakun ne, kun ba sai ya ce kun ba, ta'alluqul qudrati bil irada, shikenan an gama. Kamar kai in ka zo tashi ba sai ka ce kafa kafa, baya baya, hannu hannu, sannan ka in tashi kowa, ba sai ka ga kusa ka miƙe tsaye. In ma gudu ne kawai sai ka shiga, in ma zama ne sai ka zauna, in za ka miƙa ka ɗauko. To haka fa Allah yake ga halitta ce ga baki ɗaya. Kun fa yakun ne kawai ya so yayi, da ya so ya kawai sai haka abin ya tabbata. Har to me yasa aka ce har sai da kwana 6 suka yi? Ya ce wal udulu anhu li ta'limi khalqi at-tathabbut, karkata daga yi waɗannan cikin kyauta ido saboda sanar da halitta, ya koya musu bin abu a hankali a hankali akan tabbata. Gaugawa aikin shedan ne. Kai ɗan adam, abin da an daidai da kai, ka bi abu a hankali ya tabbata, tabbatar da yake ba zai walwale ba. To dan a gwada maka aikace ta ɗabiƙar shine sai Allah ya tsaya har kwana 6 sannan ya tabbatar da sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu. Kuma da ma wai ba wai yanzu ka ƙirƙiro kayayyakin bida ba, a'a, da ya ce kun kawai za a gansu. Khalaqal khalqa fi sittati ayyamin ta'liman lit-ta'anni. Allah ya yi sammai da kasai da halitta duka cikin kwana 6 don ya sanar da bin abu a hankali a hankali a hankali. Fali hadha warada, dan haka hadisi ya zo, at-ta'anni min ar-rahman wal ujla min ash-shaytan illa fi sittati ashiya. Bin abu a hankali a hankali yana daga Allah ar-Rahman, wato akwai rahama a ciki. Gaugawa ko aikin shedan ne, shi yasa take da nadama. Duk mai gaugawa ɗaukan mataki, shi ko bai rabo da dana sani ko da yaushe, ko bai rabo da girma na ya faɗi. Ko dai ka zo kana ba da hankuri, wallahi tallahi na husata ne, sai ka ce don Allah kai hankuri. Kuma in kana da kirki kenan. Kuma galiban aka ce don Allah kai hankuri, la'alla ya ka shi Girma, amma dole dole ka sauko gurin ka ce to Allah wani kai hankali, kila ma ka ce ba a koma. Shi kuma yana wannan tunzuri saboda lokacin nafsu na gab ta hito tare da shaidan. To da haka nan yin abu a hankali a hankali aiki ne na rahman, akwai rahama. Dokan mataki da gaugawa aikin shi ne, akwai da na sani in ba cikin abu shidda ba. Shi wannan gaugawa daga Allah ne, jinkiri shaidan na iya shiga ciki. Na ɗaya, iqra'u dhaifi at-ta'ajjul fi min ar-rahman, yin gaugawa kawo ma bako abinci, kayan abinci a gwada mashi magewayi, a kawo mashi ruwa. To wannan abu ne mai daɗi kuma yana daga cikin abin da yake minar Rahman. Ƙila ya zo mace kuma ƙila bai iya cewa ina magewayi yake saboda dattaku. Duk da cewa wani dattijo, Allah ya ji gan shi, Alhaji Mai Shanu, yake cewa dattaku da gida aka ɗauka shi. In dattijo zai hita, ya kamata ya je ya gewaya, ya fitsari, ya bayan gari, sannan ya bi abin da ya ci, ya sha ruwa, ya kimtsa, har goro ma ya tamna yan macin goro ne. To sannan kaka iya dattaku. Amma in ka hita baka kimtsa ba, ya ce dattaku ka bar shi gida. Dole in wani abu ya zo sai an gaci, amma dai wani kawai ba dattijo ba da zo ya kama neman ina tole ina magewayi, kuma alhali dole bai tunda zawo ya gaji ko kuwa tsari ya musu, dole ce na a gewayawa. Yan lokacin ba shi kusa, kafin a kimtsa gane wurin kila abu ya lalace musu. Haka kuma ba dattako ba ne ka zo kana ta dibi inda kwano zai fitowa haka kai na wani shi an ka ce mishi ga abinci, shi bai ci saboda gidan sarakai ne, yunwa ko ce ta babada ce. Wai sai na ba sarakuwa ta labari, an iya jiya da daddare ko eh da ni da kura ko eh kamar ni da tukunyar waken can. Sai ce a kalwa ce aka dafa, ba waken kalwa ce kalwa. Wai a tuna ba jiya si da kura kamar da tukunyar waken can, ya ce a kalwa ce aka dafa. To don haka bako da ya zo ka tarbe shi da kyau, kawo mai ruwa ya sha, ce ga wurin gewayawa, sai kai maza maza a kawo abinci ka bashi. To wannan gaugawa yana cikin rahama ta Allah. Sannan na biyu, wa qada'ud dayn, da biyan bashi. Da ka samu abun da za ka biya bashi, kai maza maza ka biya, wani ƙarin ibada ne. Sannan mai biyan bashi cikin daɗin rai ajiya ce ka bayarwa. An baka bashi ka biya cikin daɗin rai, ko yanzu ka dawo ka ci da Allah ga wata buƙata ko da Allah sake ranta mai zuwa kaza, sai ci ai wani dattijo ne ko bashi. To amma yan ran biya an kai ta kunduttu da ƙyar sai da aka kuma da kotu, to gobe za ka matsu kuma ba wanda zai tausaya maka. Za ka biyan bashi ibada ne, kuma za Allah ya ce matsalul gani zulmun, mawadacin da ya ci bashi ya yi taurin bashi ya yi zalunci. Na uku, wasu ra'atu tazwijil binti idza balagat, da gaugawa aurar da yarinya idan ta balaga. Da ɗiyanka ta balaga ko da cikin kafalarka, maza maza kai mata aure, ka yi ibada bisa ga ibada. Idan mace ta isa aure budurwa ba kai mata aure kana da hali, idan shi dan yasa ta yi zina, kai adalaihi nan duk baki ɗaya, kai adalaihi na zinar da ta yi. To balle tana makaranta ko tana ta wurin aiki ko tana cuɗaya da maza da mata, kai baka damu ba. Balantana community schools da ake kai yara maza da mata nesa da suka ce ba almajiranci, wallahi renin wayo ne. A to akwai community school wanda yake za a ɗauko mutum daga kudu da arewa, gabar da yamma, a haɗa cikin daji maza da mata, ba almajiranci ba ne. Saboda Allah garin zuwa makarantun boko, bokon za a yi, amma sai an yi community wanda yake za a ɗauki nauyin su 100%, har da mota za ta kawo su mai da su, da kuma kula ta musamman saboda kula da ilimin. Dan ba ku a kula da ku ilimin an ba a so a rasa. To inda aka ɗauko mutum da gabas har Borno, ana ɗauko mutum a kawo shi nan, ina yake da suna, ga gari nan nan wajen an kai ko ina da sauran wuraren su, za a ɗauko shi daga Fatakwal, mace ce yarinya budurwa, za a ɗauko katon saurayi a zuwa kawo, za a kawo daga Adamawa kuma ajin su guda, sannan hostel ga wannan ga wannan. Wai a ce kuma in an ga wani kula da wata ko.
Ko ta kula da wani, za a yi mata azaba ko za a yi mishi azaba. Alqahu fil bahri maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtala bil ma'i. A daura mutum hannu da kafa, a rataye igiya ga wuya, a ce za mu jefa ka cikin ruwan nan, kuma wallahi in ka jike sai mun ci ubanka. A to kaga tun farko ma da kawai ai abin da za a yi, ba sai an wada jefa shi ba. To haka ka ɗauko kahiri daga can, ka ɗauko kahira daga can, ka ɗauko ɗan musulmi bai ko da tarbiyya sai irin tasu, ka haɗa su wuri guda cikin daji, ka ce kan kowa kula da wani. Kuma saboda abin da suka so ne, suna da matuƙar kula, ko aji ba a karatu ana nan ana leƙe, an yadda ku zanna ku yi discussion kai da yariya ko karatu, ana kuma kula kai baka sani ba. Amma in ta wuce maganar karatu to kuma za a ce an kama. To amma ya zo hutuwa wanda za ta yi fita ko ta tsaya ku zo ta yi laifi, a ce ai sai gobe sai jibi sai gata, ina jira aiko man da kuɗi haka shi ba. Don haka almajirancin da ake suka mu da shi da gangan ne ake kawai. Na'am. To yi ma yarinya aure da gauga ta balaga shari'a ne kuma shi as sunna. Sannan in ka bar diyarka ba ta aure bayan ta balaga kana aurar da ita, to in ta yi zina kai adda zunubi duk. Idan ɗanka namiji ya isa aure, in kana iya yi mashi ba kai mashi ba, in yi zina za a baka rabi a bashi rabi. Wattaubatu min adh-dhanbi, ana son kuma gaugawa tuba daga zunubi. Idan kai zunubi nan take kai maza maza ka tuba, dan ba a sani ba la Allah ajalinka na ga. To in ka ce baka tuba ba, harka ta lalace maka. Wa qada'ul fa'itati, da rama sallar ta kuce maka. Kana ta sallah, kana ta sallah, sai baka sami sallah ba cikin lokaci, yi maza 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 ka rama sai ka samu dama, kada ajalinka ya zo baka yi sallah ba. Wata jihizul mayit, da gaggauta kai matacce kabari, shine ai maza maza ai mishi wanka, ai mishi sallah, a je a kai shi kabarin shi. To amma shi tajhizul mayyit an fahimce shi la'alla ba haka ya kamata a fahimta ba. Wato ko yanzu wasu arna ana shekara ba a rufe matacce ba, dan in mai nauyi uban mutum ya mutu, to jidali ya zo mishi, sai ya tattala kuɗin buki na yadda za a yi a kai shi rami. To sai a bar shi nan ya yi watanni a sa mashi magani, ana jira a samu damar da za a rufe shi. Shine shari'a ta ce a'a, da ya rasu a yi gaugawa, to ba kahin sahe ba, cikin damana makabarta ta cika da haiki, ga mace zai a ce wata jihizul mayit, gaggauta gaugawa. Wani ya taimaki macijin sare sai ya gawa biyu ko uku ko 10 ma. Don haka ya kamata a fahimta. Lokacin da sarkin kudu Suleiman ya rasu, ina jin shi da aka kawo na aka yi masalla. Shehi ya ce ba a fahimci tajhizul mayit ba. Irin sarki da ya rasu ya kamata a ce a bari sai zuwa gobe ko jibi, duk mai haƙƙi a sanar da shi ya zo. To amma yanzu yanzu nan mutum ya rasu a ta gaugawa. Sannan su kuma mutane ga wani wata takawa ta da gangan, ba inda za a ce maka mun yi alƙawari ka a saba sai wani sallar gawa 10 an kace 10 ko ta yi, wai cika alƙawari saboda rai ba ta son mutuwa, a yi a tashi a sake harka kawai shi ne. Wani kuma dole sai ya zo, bai son zuwa amma dole ka a zagaye zai zo, jama'a 10 an kace a saura minti guda, to aka mai fito da shi minti kaza yi. Da aka ce a gaugawa ba wai gaugawa irin da muka fahimce ta ba gaskiya. To kaga Shehu radiyallahu anhu ya kawo mana cewa bin abu a hankali daga Allah ne mai rahama, gaugawa daga shaitan ne in ba gaugawa cikin abu shidda ba. Na ɗaya, gaugawa kawo garar baƙo. Na biyu, gaugawa biyan bashi. Na uku, gaugawa auren da yarinya in ta balaga. Na huɗu, gaugawa tuba. Na biyar, gaugawa biyan sallah in ta kuce maka. Na shidda, gaugawa kai matacce gidan shi. Manzo Allah ya ce alaihi salam, ku gaggauta, in mai arziki ne kuna ce mai kwalele, aljanna na jira ne kun tsaya wani irin nawa, ku zo ku kai shi gida ne cikin ni'ima. In kuma mugu ne wuta za a kai shi, ku sauri ku sauke bala'i ga kan kusan kun huta da shi. Kullu ujla min ash-shaytan illa hadhihi, dukkan gaugawa daga shaytan ne in ba wannan guda shida ba.
To Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu cikin kwana shidda. Sun mastawa alal arshi, sannan ar-rahmanu, Allah da sifa ce ta rahama, istawa, ya daidaita alal arshi, ga al'arshi. Shi al'arshi ya kunshe duniya da lahira. Wannan tamu da za a ɗauki duniya da lahira a jewa cikin al'arshi, kamar ka ɗauki sisi, yake ya razu ba san sisi ba, ka ɗauki, to mu ce zobe, ka ɗauki zobe ka jefa cikin dokar daji. To kamar haka ne da sama da ƙasa da wuta da aljanna, haka suke ga al'arshi. To amma dukkan su Allah ya daidaita da suna ne ar-rahman. Shine Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta roci komi. To sai ce istawa al-arshir Rahman, ar-rahmanu al-arshi stawa. Duk wannan ne saboda tafannuni na alqur'ani, ba zai dinga kawo maka magana da siga iri guda ba. To amma ka ce wai Allah na saman al'arshi, hujjarka istawa alal arshi, Allah ya daidaita ga al'arshi, wai har gadon al'arshi na kikikir kikikir. Kaga sun rena Allah, an mai da shi wani irin jirgi, kuma sannan al'arshi ma ya tsuwa, ƙara ya kai koko. Ai haka wannan reni ne, duk wadata Allah ka ce gadon mulki ne na ƙara kikikir kikikir. Wani ya dawo daga Saudiya karatu, su a yan bana bakwai, ya iske Shehu Bello Gusau radiyallahu anhu, wai zai ma Shehu wa'azi da fahimtar da shi. Ai akramaka Allah, ai ga aya ar-rahmanu alal arshi stawa summa stawa alal arshi Rahman, ai Allah yana sama al'arshi ne. Ya ce to shin shi an bisa ga al'arshi ko al'arshi an bisa ga rai? Eh, ko yi muna bayani. Sannan kahin al'arshi shina ina, ko al'arshi ta yi shi? Yaro ya shiru, ai na magana ta ƙare. Kun bai ce mai haka zai ce mishi, tunda dai al'arshin gai ne an kai, to kahin a yi shi yana ina? To kuma wa an bisa wani, sannan wa a cikin wani? Kaga in Allah a cikin al'arshi sun ce ba yiwa ka ce ihtawal makano ar-rahman, a ce ga wuri ya tattara Allah gaba ɗaya, kai zaka zo ka kana wuri lam yahwil makano ko. To da haka cewa sun masawa al'arshin Rahman, sannan Allah da sifa ce ta rahama ya daidaita akan al'arshi, da duniya da lahira da wuta da aljanna duka haɗe take da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa shi ɗaya ce wani wali, ai ni Allah ba ƙi na kai wannan rikici da kai faru, kuma daga baya za mu daidaita da Allah. Ce za mu daidaita da Allah, rikici ne kawai ne da shi, ban ga abin da ya shigar da ku ba, ko kai ta tsine mu kuna ta la'ana ta, kuma ni shirya zan yi da Allah zai gafarta. A'a, Allah bai ma gafara har abada. Ya ce a sha a baka ma yi Qur'ani ba. Ya ce to ga a cikin Qur'ani wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahmata ta ga komai, wa ana shay'un min al-ashya, ni wani abu ne daga cikin abubuwa. Da haka Allah ya ce rahmati wasi'at kulli shay'in. Duk ku gaba rigima ku ko mutane kuna zagi na kuna la'antar ta, in da shirya da Allah ba shi kenan ba, kun ji kunya. Allah ya ce sai ma da ya ce to cika aya ai fasa aka tubu ha lil ladina mi ai ba a wani limusali da ka tsaya. Rahama ta tara tukumi ce, amma zan rubuta ta ga masu imani, kai imani gare ka. Fas'al bihi khabira, in baka san gari ba saurari daka, in ji Bahaushe koko. Fas'al bihi khabira, ka tambayi masanin Allah ya baka labarin wa a Allah, mi asifofin Allah. Ba kai da baka san shi ba za ka yi hukunci kuma ka ce sai an yarda da kai cikin jahilcin ka. Bakaho ya ce baka ruce donka, kawo hannun ka ruce donka, shi ka za mu da gudu, kuma akwai ramu kai kana yadda. To da haka shi bai san Allah ba, kuma za ka yadda wai sanar da kai Allah bai sanar da kai a wani bai sani na al-insanu adu ma jahila, mutum maƙiyin duk abin da bai sani ba ne. Da haka Allah ya ce fas'al bihi khabira, tambayi macikin sani da Allah ya baka bayanin mi Allah ya Allah yake bai asibin Allah. Fas'al bihi khabiran yukhbirka bi sifatihi, sai ya baka labari da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu karanta aya mai sujada, in mun karanta duk za mu yi sujada. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man Rahman Anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa iza qila lahum, aka ce makafiran Makka da masu aiki irin nasu, usjudu lirrahmani, ku yi sujada ga Allah mai rahama. Qalu, sai ce, a'a, wa man rahmanu, wa ar-rahmanu, mi an ma'ana ar-rahman? Saboda da gangan wai wa ma ba a ce wa man ba, wa mi ar-rahmanu. Wani abu ne suka ce wai na zinari ne ko na azurfa ko na gaci, kuma da gangan suka yi. Sai su ce wa man rahmanu, mi a Allah ar-rahmanu, mu ba mu san shi ba, ba mu san ko da rahmanu ba sai rahmanal yamamati, wai Musailama shi dai sun ka sani. Ana sujudu, yanzu za mu yi sujada lima ta murna ga abin da kuke horon mu, ba za mu yi ba. Wa zadahum, wannan magana sai kara musu nufuran anil imani, gudun imani. قال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك أي تعاظم الذي أبنجي نن mahaliccin ku da aka ce kuwa sujada, alladhi ja'ala fis sama'i burujan, wanda ya sanya buruja a cikin sama, shine alhamdu wa thawr wal juza zuwa ƙarshen su dai. Waja'ala sirajan, ya sanya fitila, huwa shamsu, shine rana, wa qamara, kuma ya sanya wata, muniran, mai haske, fiha, cikinta. To wannan ubangijin tabaraka, ya girma ya ɗaukaka. In ka tambaye su waye wannan taurari, su ci maka Allah shi yayi. Waye rana? Allah. Waye kamar wata? Allah ce. To tabaraka, wannan Ubangiji girma ne ya ɗaukaka, shi ne muke ca ku bauta mai shi kaɗai. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa huwa allazi, kuma Allah ne da aka so ku kadaita da bauta, shi wani Allah nan ja'ala al-laila wan nahara, wanda ya halicci dare da yini, khilfatan ay yakhlufu ba'dhum ba'dan, sashin suna mai masashi. Yanzu kaga muna cikin al-lailu, ina an-naharu ta tahiyarta, an jima kaɗan sai an-naharu, ina al-lailu ya tafiya ce, kullum kuma suna nan. Yasa su zama masu mai majuna liman arada an yadhakar, ga wanda ya so ya wa'azantu ko ya wata ibada cikin ɗayansu, in suka in ya manta bai yi ba, to sai ya yi cikin ɗaya. Ya so ya wa'azantu ya zikiri, au arada shukura, ko nuhin ya wata ibada dan godiya li ni'mati rabbihi, ga ni'imar Ubangiji ne. To an zo ƙarshen sura, sai Allah ya sifanta mun to su wane ne ibadur rahmani. Wato kowa ma bawan Allah ne, amma kamar da sarkin Katsina ka cewa wai Allah na kowa ne, amma ba kowa an Allah ba. Ne sarkin Katsina dai wannan mai ci yanzu, Haji Ibrahim. Allah na kowa ne, amma ba kowa an na Allah ba. To cewa ibadur rahmani bayan da an na Allah, amma in dan ko Allah na kowa ne, kowa ma bawan Allah ne, wajen cewa Allah shi Allah na kowa da kowa ne. A barawo me yake cewa Allah ba shi sa'a ko kawo ba Allah koro mata rabo da haka shi Allah na kwato, amma wanda zai tsarki ya zama shi ko na Allah ne, to shi a kaɗan kuma shi a mai tsira. To su ne Allah zai gaya mana, in kana so ka zamo na Allah, bawa na Allah, to ga sifar da ya kamata ka bincika. In duk sun cika gare ka, to da an ce na bawan Allah, ka ce gani. In ko ba ka da ko guda, to ba ka cikin su, sai ka ƙoƙari ka samu. In ko an yi rabi da rabi, sai ka ƙoƙari ka riƙe wanda aka gare ka, ka ƙara da baka da su. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Sifat ibadur Rahman, bayi na Allah, waɗanda Allah ka ji da su, alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, masu tafiya saman ƙasa da natsuwa da tawadu'i. Duk da ka taka ƙasa da ƙarfi, lan takhriqal arda, wala ba ka iya kece ƙasa. Dole kansa ƙauya, walan tablugal jibala tula, ba ka tsawon duwatsu. Sannan kuma nan inda kake akwai tankin kashi da hitsari da miyau da majina da iska tusa ga ta nan.
Kana dan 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 kake da ita, to wala kawai girman kai. Da haka mutumin da ya sa haka sai ya zama yamshuna alal ardi haunan, yana tafiya saman ƙasa amma da natsuwa ta zuciya da tawadu'i na gabbai. Wa iza khatabahum al-jahiluna bima yakrahunahu, idan jahilai suka yi musu magana da abun da ba su so, qalu sai ce salaman, za su faɗi magana yaslamuna fi min al-ism, abun da za su kuɓuta daga zunubi shi za su yi, ba za su yi dan ka husata su ba, su dunga zagin ka, in kai musu kazafi su mayan ma da kazafi, in kai musu ƙarya su yi ƙarya. A'a, idan aka zuba zuma ga wannan kwano, an ka zuba zawo ga wannan, sai a ɗauko kan guda biyu. In aka ɗauko wannan an ka tsulala, me zai zubo na zuma? Zuma zai zubo. In aka ɗauko na zawo, me za a zubo? Zawo. Shi an cika shi da zawo, da haka maganganun banza da sabon Allah shi ya iya. To kai ma irin shi ne, kai zuma a cikin ka, da haka nan shi ya yi maganganun banza, kai ka ce mai salamun alaikum, kama ce mishi wanda ya haƙuri ba, shi ke zagin ka, kai ke ba shi haƙuri, to sai ya tafi da zunubi ne ka jin da kai. Da haka ya kai musu maganar jahilci mai ba su haushi, sai su faɗi ƙaunar ya salamu na bilmin ism, zatin za su fita daga zunubi. Shine kalu ce salaman, ba wai salaman ko za su yi magana, za su yi abin da yake ba za ka ɗauki cewa su yi zunubi ba. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما, عباد الرحمن waɗanda suke bayi na Allah, alladhina yabituna, waɗanda ka kwana sujjadan suna masu sujada, wa qiyaman da raya dare, lirabbihim ga ubangijinsu, ay yusalluna bilil, masu kwana sallar dare bayan farilla. والذين يقولون ربنا صرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Haka ibadur rahmani su ne waɗanda ka ta roƙon Allah. Wato in ka ga mutum bai tsoron azaba Allah, to bai da imani, bai san Allah ba. In ka san Allah, to za ka yi komi ko jin tsoron Allah da roƙon Allah gafara da rahama da kada ya kama ka daga abin da kake. Amma mai cewa kawo na gobe ga Allah, to Allah uba ne ko kuma ya tattala amana wacce ya ci, an ci sai gobe ga Allah ya ce kawo na gobe ga Allah. Wallahi wannan imani da kiyama da hisabi da wuta da aljanna a bincika a gani. To su ibadur Rahman da'ima suna cewa ya Ubangiji mu, kaga rabbana, sun danganta Ubangiji ko sun danganta kansu ga Ubangiji, kuma sun ka ɗauko sunan Rabbu wanda ke kula da tarbiyyar su da dukkan abin da suke buƙata. Rabbana, ya Ubangiji mu, kuma suna cewa Allah ka sani ba mu da kowa, ba mu da komai sai kai. In kai ture mu ka kore mu, Allah wurin wa za mu, tunda babu kowa matabbaci sai kai. Za ka suka ce rabbana asrif anna azaba jahannama, Allah ka juyar da azabar jahannama daga barin mu. Inna azabaha, azabar jahannama ga wanda bai bi ka ba, kana garaman, ai laziman, ya zamo lazimi. Innaha, Allah, wutar jahannama, sa'at, ta yi munin mustaqarrar, ta zamo makoman mutum, wa muqaman, wurin zama ne da wurin tabbata ce. A ce mutum duk abin da aka yi ya zo ya koma ƙarshen shi wuta. Kahiri ma ya ce ya laita ni kuntu turaba, ina ma dai wani kadangare an kai shi ko wata tunkiya, shi kenan a gaba ya sami ya zama ƙasa. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين سوني waɗanda suke إذا أنفقوا in sun ciyar, lam yusrifu ba su ɓanna, wa lam yuqtiru kun ba su kuntatawa. Khairul umuri awsatuha. Wa kana ay infaqum, ciyarwarsu ya zamo qawaman madaidaici, bai da zalika tsakanin israfi da ikitari. Kai abin da yake shine daidai, komi wadata to kakkai ɓanna, kuma komi talauci ka yi haƙuri zai yayi. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن. Wallazina bayan Allah ne su ne wanda yake la yad'una ilahan akhar ma Allah, Ba su bauta ma wani Ubangiji daban tare da Allah, shine ba su shirka. Sannan wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah illa bil haqqi, ba su kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai da gaskiya, cewa rai ta kashe wani ko kuma ta taka shari'ar da ya kamata a kashe ta. Wala yaznun, kuma ba su yin zina. Wa mai fa'ala zalika, wanda ya ɗayan saɓannin nan da aka hana shi, yalka asabar, zai gama da azaba. Yudha'af lahu al'azab, za a nunnunka mai azaba yawmal qiyamati, gobe kiyama, wa ya khalud fihi, kuma ya dawwama cikin azaban nan, muhanan, yana abun wulakantawa. Arada Wahashi, Wahashi wanda ya kai Sayyidina Hamza, wai kuma da baya sai da na sani, saboda ma wata ce yake so ya aura, ta ce ba ta magana da bawa. To shi kenan sai ya ta ƙoƙari ya za a samu yanci. Sai Hindu ta ce mishi, da za ka kashe mini Hamza, ni ko zan yanta ka. Shi ne ya ta yaƙi dan ɗaya ya kashe Hamza samu yanci, ya je kuma ya kashe shi. Maza Allah har da hawaye ya zubar. Aka ce mashi ai ma sai da ya farka ciki ne ya ɗibi anta ya ba Hindu ta ce ci a sha, ta ci anta baba ce ce ai kuma ta tsira, za ta musulunta ta shiga aljanna saboda anta baba ba ta shiga wuta, nan ta ci anta na ta tsira ta musulunta. Shi kuma ya ta yi ya shiga cikin samari, sai a ce kai da Allah ka suka ba mu ba mu kashe uban kowa ba kai mu samu yanci, an haihe mu ƴaƴa muke. Ka gani bai samu jin daɗin ba. Ya ce amma ga Bilal, gawa gawa gawa, an mai da su manyan mutane a cikin jama'a musulmi. Abun ya damu, yana jin zafi, sai ta wurin budurwa ta yi, yanzu dai na zamo ɗa, sai magana aure. Ta ce duk na shiga musulunci, ba magana aure ne da kai sai dai kana musulunta. Shi ne ya ce kai abin da ba inda yake da daɗi, sai yanke shawara zai je musulunta. To sai ya ji wannan aya, a ranar Wahashi an yadda kula fil Islam, Wahashi ya so ya shiga musulunci. Wa qala lil rasul, ya ce maza Allah sallallahu alaihi wasallam, yamna'uni min al-islam ayatun fi kitabillah walladina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara, zuwa ƙarshe. Ya ce wata aya da a cikin Qur'ani cewa waɗanda Allah zai magafara, waɗanda yake ba su bauta ma kowa tare da Allah, ba su kashin kai ba da gaskiya ba, sannan ba su zina. To kaga kenan ko ya musulunta ashe bai da rabo cikin rahama Allah. Shi an nashi tawili cewa ana batul jubta, na bauta ma gunki wa tagut, wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah. Kuma Allah ya ce waɗanda Allah ka so shine waɗanda ba su kashe kai. Wa ana alladhi qataltu Hamza, dungurungun ma ni na kashe babanka Hamza. Sannan Allah ya ce wala yazunun, bayan Allah da Allah ka so ba su zina. Wa qala innahu fa'ala hadha kaseera, ya ce to yayi wannan babu iyaka. Ji wani irin adabi da balaga da fasaha shi Ibrahim radiyallahu ta'ala. Can wancan sai ya ce wa ana abatul jibta, jibt wa tagut, ya ce wa ana alladhi qataltu, amma da sai ya ce inna qala innahu fa'ala hadha kaseeran. Shehu bai dangana maka ne fahasha din zina ba, cewa innahu shi wa shi can wannan kazanta can da suka da, saboda in ya kawo wani maƙiyin Allah zai iya ɗaukar wani ya zama wata hujja na shegantaka. Wa ƙala ya ce innahu fa'ala hadha kaseeran. To da haka wai ba zai musulunta ba in dai akwai gyara, to yana nufin dai zai zo ya tuba. Sai aka saukar da illa man taba, sai ko wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amila, ya aikata amalan aiki salihan na ƙwarai. Ya ce taɓi tuba, imani, aiki kuma aiki na ƙwarai, a kowanne za ka saura. Wa ulaika, wanda suka tuba, suka yi imani, suka yi aiki mai kyau, yubaddilu Allahu sayyi'ati hasanati fil akhirah, Allah zai canza miyagun ayyukan da suka da muka ambata su koma masu kyau gobe lahira. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Kake mamaki, Allah zama mai yawan gafara, mai yawan rahama. Inna man taba, duk wanda ya tuba, taba Allahu alaihi, Allah ko ya karɓi tuba ce. In dai Allah ya arzuta ma tuba, to ka tabbatar da Allah ya mihi maka gafara. Wanda ya tuba wa amana, ya yi imani, wa amila amalan salihan, ya aiki na ƙwarai, inna Allah yubaddilu sayyi'ati abdihi idza taba yubaddilu hasanat. Bawan Allah da ya tuba, Allah zai canza mugun aiki ne kowa mai kyau.
Qala Rasul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal abda salih yuta yawm al-qiyamah, bawa Allah na kirki za a kawo shi gobe kiyama gaban Allah. Fa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, uzkuru lahu sagairahu faqat. Allahu akbar. Allah ya ce ba wai magana kaba'ira ba, mugun aiki, a bar su tukunna, a lissafa mai saga'ira da yayi, a lissafa mai saga'irorin shi kawai, ka a taɓo mashi kaba'ira. Fa yuqalu lahu, sai fa yuqalu lahu saga'iru, sai a karanta mai saga'irori, fa'alta kaza, fa'alta kaza, ya kulu na'am. Tunda kowane ana faɗi sai hoto kul, sai a ga abin sanda aka aikatawa, kuma gabbai su ba da shaidu don ba su ce dama ai an rubuta haka aka kai shi. To haka za a bi shi, kai kayi kaza, kayi kaza, ya ce tabbas. Fa'alta kaza, fa'alta kaza, ya ce tabbas. Kulna ila akhir saga, har zo ƙarshen sagirai dukkan su an faɗi kuma ya tabbatar. Ya qulu Allah, sai Allah ce, baddilu lahu kulla sayyi'atin bi hasana. An gama, eh, to shikenan, duk mugun aikin da yayi kuma yi da shi aiki kyakkyawa. Allahu akbar. To ba ka ga ya ga gara basa ba, ya ce hey Allah, akwai wasu da bai ku ba samu waɗansu ba. Wato ka a wuce wurin an waɗanda sun koma suna a ce ku dawo da shi, a dawo da bako ya sha kwai, a ɗauko wancan da aka so yake duk a huɗu da hindi tun da ya yi wa aka yi, amma canza su koma hasana. Shi da wai shi adda dubara, wai sai ya ce ma Allah, kai li sai ya atu ukura ma zakartuha, ina da wasu ko zunubai ya rabi ba ban samu waɗansu mana niya, ai ya kamata a bari su ma a faɗe su. Fada hikan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kyallake ce da dariya hatta badan da wajisu har haƙuri ne na ƙure sun ka bayyana. Fa yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ce idan baddalu lahu sayyi'atan, to su ma a wadi a wadi ku mai da su kyawawan ayyuka, na gafarta mishi. Hadha huwa al-karamu, wannan shine karimci. Za mu ji shi ma manzo Allah sai aika ma washi. To kaga alhamdulillah, an ce in ka tuba an yaye maka. Ta ba ya rasulullahi, in tuba, in yi imani, in yi aiki mai kyawu, sannan a yi man gafara, a dai sake dubara. Haka ne haka aka ce kai don Allah zo an yaye ma, ce to ga nan zuwa. Alhamdulillah.